To, Malam Ismaila, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ji kokenmu, mai girma gwamna ya ji koken al'ummar jihar Kano, ya amsa kira, ya ɗauki wannan ɗa, ɗan uwa, abokinmu, shugabanmu a matsayin mataimakinsa. Yanzu Ismaila, abin da ya rage mana haɗin kai. Murtala Sule Garo ya ƙara godewa Allah. Mu'amalarsa ita ce ta ja ya tsinci kansa a yanayin da ya tsinta a yau, wanda duk wani ɗan siyasa da ba shi da mu'amala zai yi kaico da ma shi ma da ya samu dama ya yi irin abin da Murtala Sule Garo yake na mu'amala da kowa da kowa. Wanda ya zo gabansa zai yi mu'amala da shi domin Allah.
To ai da akwai waɗanda aka nuna kamar wasu jigajigai ne a jam'iyyar APC ɗin, sun nuna ba sa ƙaunar a ba Murtala Garo, wasu ma sun fito kiri da muzu ma sun bayyana haka. Ya kuke ganin mu'amalar ku za ta kasance da su a yanzu bayan da Murtala ya samu wannan kujera? Shin Murtala zai mayar da abin da aka mene ko kuwa ya kuke ganin?
To ai an wuce wannan gabar, tunda ka ji shi kansa abin da Murtala ya ce, bai riƙi kowa ba, ba shi da gilli da kowa, zai tsaya ya aiki tsakani da Allah, tsakaninsa da mai girma gwamna, zai yi duk mai yiwuwa ya ga abin da al'umma suka yi fata an samar da shi a ƙarƙashin jagorancinsa, kasancewarsa mataimakin gwamna, wanda mataimakin gwamna wato ma'aikacin gwamna ne. Su kuma duk waɗanda ake wannan ai ba wani sabon abu ba ne. Ita mu'amala, Sama'ila, ɓatawa ba laifi ba ne, a ƙi shiryawa shine laifi. Duk mutanen nan shine ai nake gaya maka, duk mutanen nan da aka yi wannan abun ai mafi rinjaye sun fito ma da kansu sun yi mubaya'a. In ka ɗauki Sanata Barau Jibrin, shi ne dai kullum ake ganin cewar kamar shi ne karkatacciyar kuka mai daɗin hawa, amma ka ji kalamansa, ya ce mu zo mu haɗa kai. Shi ne ma yake kira a kan cewar a haɗa kai, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu kalli abin da ke gabanmu, mu duba mu ga cewar ƙalubale ne zunzurutu na zaɓe yake dosowa, wanda yanzu shaura wata 7. To tunda Sanata Barau ya fito ya wannan, ai kaga wanda aka fi yin magana a kai shine Sanata Barau. Kuma Sanata Barau ɗin nan, kar ka manta, yana buƙatar Murtala domin ya san Murtala Sule Garo waye. Haka Murtala Sule Garo yana buƙatar Sanata Barau domin ya san Sanata Barau waye. Da sun fi kusa, suna da kusanci, kusancin da suke da shi ya wuce misali mai misali. Saboda haka ina so in tabbatar maka yanzu abin da za ya haɗuwa za ya yi aiki, sanata ya koma sanatansa da ƙarfin Allah, Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi da Murtala Sule Garo su maimaita kujerar gwamnati da ƙarfin Allah. Wannan shine fatanmu, shine fatan duk ɗan APC, shine fatan al'ummar jihar Kano da suke farin ciki da yi wa Murtala Sule Garo addu'a da fatan ya zama mataimakin gwamna.
Wasu suna zargin cewa ai idan har aka zo gudanar da zaɓe, su Barau suka yi nasara, ba lallai su taimaka wa tafiyar zaɓen gwamnatin jihar Kano ba, saboda su kamar burinsu bai cika ba, ana ganin irin ta ciki na cikin nan ce kawai aka yi.
To ai ka ga Bahaushe dama shi yasa ya ce zato zunubi ne. Ka tsaya kai faɗi alheri ko kai shiru, haka Annabi ya koyar da mu. Mu muna da kyakkyawan fata ga kowa, kuma mun yadda ba wanda zai yi wani abu da ya kama da antifati, domin duk nasarar nan tamu ce gaba ɗaya. Duk ɗan APC ai yana takaici a wayi gari a ce an shiga zaɓe ya faɗi, domin mun faɗi a baya, muka zo muka ji kunya, yau kuma Allah cikin ikonsa ya tattara nasarar ya dawo mana da ita. To yau a wayi gari kuma a ce mu ne za mu ci gaba da karafkiya da juna bayan a baya ba mu ci zaɓen nan ba, to ai ka ga ba mu hankalta ba. Saboda haka ni ba na jin akwai wani ɗan APC wanda yanzu zai tafi ya rigima, domin in ya yi rigima shi zai cutu, domin jama'iyya ita ce uwar kowa. Jama'iyya ta sahale a haɗu. Shugaba Tinubu shine shugaban ƙasa, ya yadda a zo a haɗa ya aiki.
Khadimul Islamu da shine jagora, ya yadda Abba Kabir Yusuf yanzu shine jagora, shine number one. Sanata Barau shine ɗan takarar da ya fi kowane ɗan takara ƙarfi, ya yadda ya zo ya bi bayan Abba Kabir Yusuf da Murtala Sule Garo. To me kuma kake so? Ai yanzu sai dai 'yan baki da kunu da ba za ka raba su da ɗan wutsul-wutsul ɗinsu don su samu ɗan abin da za su kai bakinsu ba.
Kamar ana ganin wannan kujera ta mataimakin gwamna sharewa Murtala Garo hanya ake yi domin a gaba bayan an yi zaɓe a shekarar 2031 ya zamanto ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC. Ya kake ganin wannan?
To ai fata ne mai kyau wannan. Dama me ya rage banda haka? Ta ya Ganduje ya zama gwamna? Ai daga mataimaki ya zama.
Ba ka ganin za a sami irin rigimar da aka samu da Kwamar?
Ai duka harka ce ta ilimi, ta ka yadda na yadda, ta abin al'umma, kuma harkar al'umma ba ka gama ba a yaba maka ba ka ga. To ai yanzu in ka duba duk yayin da muka haɗu da kai, ka yi nasara, nasarar mu ce gaba ɗaya. Duk lokacin da ka gama nasarar ka na zo na yi nasara, nasarar mu ce gaba ɗaya. Ai burin ɗan jam'iyyar APC kenan ya dinga yi, kuma daga mataimaki sai me? Ai daga gwamna sai mataimaki. Saboda haka wannan ba ma labari ba ne, abinda duk kowace jam'iyya, kowace jiha inda ake da gwamna da mataimaki, ƙarshe abinda ake fata kenan. Wannan fatan alheri ne wanda kuma kowa zai yi wa mana fatan a samu haka. In ka duba yanzu daga lokacin da aka ce Murtala ya zama mataimaki, Kano fa shiru, duk social media da kafafen yaɗa labarai murna ake da farin ciki. To duk shugaban da al'umma suke farin ciki da shi, ai kaga manzon Allah ma yana farin ciki da shi. Fatan alheri, mu dai Allah ya haɗa kanmu, ya ƙara mana danƙon zumunta, ya ba mu nasara, jam'iyyar APC ta ci gaba da samun nasara a zaɓuɓɓuka masu zuwa.